Wasu gwamnoni a Najeriya sun ƙi amincewa da yadda aka yi kason kujerun majalisa. Gwamnonin jihohin Arewa maso tsakiya sun nuna rashin goyon bayansu ga tsarin kason muƙaman majalisar tarayya da jam'iyyar APC ta yi. ThisDay ta ce gwamnonin sun cimma wannan matsaya a ƙarshen doguwar tattaunawar da suka yi tsakaninsu ranar Litinin a birnin Abuja. Kafin nan, Gwamna Yahaya Bello da Abdulrahman Abdulrazaq sun yi zama a baya sun kuma nuna suna goyon bayan matsayar sanatocin yankinsu. A matsayinsu na shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin, Gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Neja ya sa hannu a kan matsayar da dukkansu ke kai. Sauran waɗanda suka sa hannu sun ƙunshi Simon Lalong na jihar Filato, Abdulrahman Abdulrazaq na jihar Kwara da Abdullahi Sule na Nasarawa, Yahaya Bello na Kogi. Haka zalika zaɓaɓɓen gwamnan Benue yana tare da gwamnonin. Nan gaba za su sake zama domin a warware matsalar. Vanguard ta ce Sanata Mohammed Sani Musa, Hon. Ahmad Idris Wase da Yusuf Gagdi sun rattaba hannunsu a ƙarshen dogon zaman da aka yi a jiya. Matakin da aka ɗauka shi ne za a goyi bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sannan aka buƙaci APC NWC ta sake duba kason kujerun majalisa. Zaman ya tattauna a kan yadda aka ware kujerun mataimakin shugaban majalisar dattawa da shugaban majalisar wakilan tarayya zuwa wani yanki. Taron ya amince a yi amfani da lalama da tattaunawa wajen shawo kan saɓanin shugabancin majalisa, an amince za a tuntuɓi masu ruwa da tsaki. An samu rahoto Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ovie Omo-Agege ya yi nasara an kai wata jami'ar lafiya ta tarayya zuwa jiharsa ta Delta. Ovie Omo-Agege ya yi magana ta bakin Sony ya ce mutanen Ndokwa za su amfana. Sanatan zai bar kujerar da yake kai a ƙarshen majalisa mai ci. Rikicin jam'iyya: An dakatar da tsohon shugaban PDP na ƙasa, NWC ta yi bayani kan hukuncin. An bayyana dakatarwar da aka yi wa Ahmed Makarfi, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, a matsayin aikin banza. A wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa, Kwamitin Ayyuka na Ƙasa na jam'iyyar ne ya sanar da janye dakatarwar da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna a ranar Litinin 15 ga watan Mayu. Tun a ranar Lahadi 14 ga watan Mayu wakilan Tudun Wada na jam'iyyar PDP a jihar Kaduna suka sanar da dakatar da Makarfi bisa zargin cin amanar jam'iyyar. Sa'idu Aliyu, shugaban jam'iyyar PDP na shiyyar Tudun Wada, da wasu mutane biyar ne suka sanya hannu kan takardar dakatarwar. Sun zargi Makarfi da nuna son kansa da kuma rashin haƙuri da ra'ayoyin jama'a, inda suka ƙara da cewa yana aikata ayyukan cin amanar jam'iyya. Amma da yake mayar da martani kan wannan mataki a ranar Litinin, Debo Ologunagba, kakakin jam'iyyar PDP, a wata sanarwa ya ce dakatarwar ba ta da wani tsari. Sanarwar ta ƙara da cewa, bayan nazarin da kwamitin aikace-aikace ya yi kan batutuwan da wakilan jam'iyyar gundumar Tudun Wada suka gabatar, gami da kuma irin matakin da suka ɗauka wanda ya shafi abubuwan da suke da alaƙa da ladabtarwa, ina mai shaida muku wannan mataki bai yi ba. Ku taɓa subscribe a ƙasan wannan bidiyo kuma ku taɓa alamar ƙararrawa domin kawo muku ci gaban labarai managarta. Duka daga tashar Rana Ba Ta Ƙarya.